Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Cibiyar kula da tattalin arziki ta duniya ta ce hana matatar mai ta Aliko Dangote ɗanyen man fetur zai shafi ceto tattalin arzikin Najeriya. Yayin da jam'iyyar APC mai mulki ta ƙasa ta sanya ranar 12 ga watan Satumba mai kamawa a matsayin ranar da za ta gudanar da taron majalisar zartarwa, akwai yiwuwar cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu zai sauya wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje mukami daga shugabancin uwar jam'iyya zuwa matsayin ambasada. Gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da cewa an sace takaddun shari'ar tsohon gwamnan jihar yayin zanga-zangar matsin rayuwa da aka gudanar a farkon wannan watan. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Cibiyar kula da tattalin arziki ta duniya da ake kira da Economic Intelligence Unit ta bayyana cewa ci gaba da hana matatar Aliko Dangote ɗanyen man fetur zai yi wa shirin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya illa, kuma mataki ne da zai daɗa haifar da faɗuwar darajar naira, inda ta buƙaci ɗaukar matakan gaggawa domin ganin an baiwa matatar ɗanyen mai da take buƙata domin gudanar da aikinta gadan-gadan. Wannan cibiya da ake ganinta da kima a duniya ta ce matatar ta Dangote za ta taka gagarumar rawa wajen sauya fasalin harkokin mai da iskar gas a Najeriya da kuma daƙile shigo da tataccen mai cikin ƙasar. Cibiyar ta bayyana damuwarta akan irin matsalolin da matatar Dangoten ke fuskanta a Najeriya, wanda ta danganta shi da al'amuran da suka shafi siyasa. Matatar ta Dangote ta gamu da takaddama tsakaninta da kamfanin mai na NNPC, matakin da ya haifar da cece kuce mai zafi a Najeriya, wadda ta kai da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sanya baki wajen ba da umarnin sayarwa da kamfanin na Dangote ɗanyen mai a farashin naira. Shugaban kamfanin Aliko Dangote ya zargi kamfanin NNPC da yi masa zagon ƙasa wajen gudanar da aikinsa, a lokacin da shugaban wani sashe na NNPC ɗin ya zargi matatar da fitar da mai marar inganci. Wannan zargi kuwa ya haifar da muhawara mai zafi a ciki da wajen Najeriya, inda wasu fitattun mutane da suka haɗar da shugaban bankin raya ƙasashen Afirka Akinwumi Adesina, wanda ya buƙaci a yi takatsantsan da kuma tabbatar da ganin cewar Najeriya ba ta yi wa matatar Dangoten illa ba. To wannan kenan. A nan kuma ana hasashen cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu zai iya sauya wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje mukami. Rahotanni sun bayyana cewa za a iya mayar da shugaban jam'iyyar zuwa matsayin jakada a kowace ƙasa a nahiyar Afirka. A wani rahoto na musamman da Daily Nigerian ta tabbatar, ta ce tuni dai aka sanar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kan lamarin. Wata majiya da ta buƙaci a ɓoye sunanta ta ce farko an tura shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio domin ya sanar da shugaban jam'iyyar. Majiyar ta ce Akpabio ya faɗa masa cewa Tinubu zai sauya masa mukami ne saboda shari'ar cin hanci da ake yi a Kano. Sai dai rahoton ya karkare da cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya amincewa da tayin, inda ya ce duk zargi ne, babu wasu hujjoji akan haka. Ta wannan hanyar Tinubu zai saka mana irin biyayyar da na yi, na tsufa da karɓar mukamin jakadanci. Duk zarge-zargen ƙarya ne, zan yi nasara a kotu, a cewar shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wataƙila tsohon gwamnan na da hujjar faɗin haka, duba da cewa gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da sace takaddun shari'ar zargin rashawa da ake yi wa shugaban na jam'iyyar APC. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya sanar da cewa an sace takaddun da aka tattara bayan shari'ar Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gwamnatin jihar. A ziyarar da ya kai zuwa babbar kotun jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna takaici kan yadda wasu matasa suka fasa kotun tare da sace takaddun shari'o'i, wadda a cikinsu kuwa hadda ta shari'ar tsohon gwamnan jihar. Tun da fari dai gwamnatin jihar ƙarƙashin jam'iyyar NNPP na tuhumar Dr. Abdullahi Umar Ganduje da matarsa Hajiya Hafsat Umar Ganduje da ɗansa kuma mai suna Umar da kuma wasu mutane biyu bisa zargin karkatar da biliyoyin kuɗaɗe a lokacin da suke kan karagar mulki. Tuhumar da Ganduje da iyalan nasa suka musanta kuma suka bayyana a matsayin wani tuggu ne kawai na siyasa. Sai dai makamancin wannan zargi ba wai ga iya tsohon gwamnan kawai da iyalansa ta tsaya ba.
Har ma da wasu daga cikin kwamishinoninsa waɗanda irin wannan zargi ke yawo a kansu. Ko a baya-bayan nan ma shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙin da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya faɗa a wata hira da ya yi a ɗaya daga cikin gidajen rediyo na cewa hukumarsa na shirin gurfanar da tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano, wato Honorable Murtala Sule Garo, bisa zargin karkatar da wasu biliyoyin kuɗaɗe. Inda bayan tayar da hazo da wannan batu ya yi, suni dai wasu suka fara mayarwa da shugaban karɓar ƙorafe-ƙorafen na jihar Kano martani. Ko a yau ma Honorable Garba Kore ya shigo domin yin tsokaci akan waɗannan maganganu da Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya yi.
Dan Bellon nan da yake ta magana a social media, abinda mutanen Kano suka ɗauke shi kawai wani ɗan comedy ne, gashi nan ya samu dama yana ta maganganun da ya ga dama, ya buga takarda, ya yi rubutu yadda yake so, ya turo wa mutane. To ko ba ma wannan ba, lokacin da Muhuyi magana a kwanakin baya, ya ce ana zargin Murtala da biliyan 2 da wani abu akan sayan wani ɗaki ko wani hotel. Ya gama wannan, ya kuma zo ɗan Bellon nan shi ma ya yi magana cewa biliyan 10 da wani abu aka ɗauka aka sayi wani ɗaki a wani hotel a garin Maka. Sai gashi shi Muhuyin nan ya zo gidan rediyon Freedom yana magana, yana ƙara tabbatar da cewa labarin can na ɗan Bello na social media da yake tatterere gaskiya ne. To yanzu a wannan maganganun wanne za mu ɗauka? Nasa za mu ɗauka da ya fara ya ce biliyan 2 da wani abu yake zargin Murtala da sayan wani ɗaki ko wani hotel? A'a, ya zo ya kuma tabbatar ɗan Bello kuɗin nan da ya faɗa biliyan 10 na sayan wannan, to hotel ɗin guda nawa ne? Kuma kai ne shugaban hukumar ko ɗan Bello ne shugaban hukumar? A riga magana tana karo da juna. A matsayinka na Muhuyi, kullum ne ma nasiha cewa Allah shine zamani, Allah shine lokaci. Ka dage akan tonan asarin mutane wajen kaskantar da Murtala da Gwaggo da Ganduje. Wallahi Murtala kullum ta Allah abin da nake kallo da shi da makarrabansa da wannan shugabannin da kake tuhuma, Allah yana tare da su 100% domin suna jin kan al'umma.
Sai dai ba wai ga iya su Honorable Garba Kore mayar da martani ya tsaya ba. Shi ma dai Honorable Ibrahim Mu'azzam Sanata shigowa ya yi domin mayarwa da tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya, Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, martani dangane da wata magana da ya yi a makon nan kan wani hukunci da wata kotu ta yi a nan Kano na dakatar da wani shirinsa a rediyo.
Shi zaɓe idan an yi an faɗa, koma gefe guda ake yi sai a ƙara shiri. Amma abin da yake yi kaman shiri yake yi na gobe za mu shiga zaɓe. Ya sani shirin kacici kacici da kotu ta dakatar. Kotu ce ta yi nazari ta dakatar da shi domin ta fahimci cewa yaƙin neman zaɓe ake da sunan wannan shirin. Akwai hukuma da take kula da kafafen yaɗa labarai, akwai hukumar zaɓe wadda take ba 'yan takara damar fara neman yaƙin neman zaɓe. Da haka yanzu idan so yake takara ta ciyaman ɗin local government na Ungogo, zai fito ya iya neman takararsa. Kullum maganar Fa'i Hanga, kullum maganar Kano Central, ya gane yanzu ba lokacin yaƙin neman zaɓe ba ne, lokacin mulki ne.
Amma baka gani hanya ce da aka fito da ita na taimakon al'umma, musamman a halin da ake tunani gazawa daga ɓangarori daban-daban?
Rufa'i Sani Hangan za ka gaya wa magana taimakon al'umma? Shine ya fara raba abinci 10 kg na shinkafa da masara da gero wanda yau gwamnatin tarayya ta ɗauka ta fara kwaikwaya. Shine mutumin da ya fito da Back to Islamiyya project wanda ya shirya wa ɗaliban makarantun Islamiyya daban-daban na Kano Central. Shine ya fito da New Almajiri System wanda za mu yi shi a shekarar 2025. Shine mutumin da ya ɗauki magana ba da magani aka ba mutane har bakin ragarsu, har danga ake ba su magani. Sannan duk wannan kalmar da yake faɗa shi a karan kansa da wadda ragowar mutane suka faɗa, lauyoyinmu sun nazarce ta da kyau.
Honorable Ibrahim Ma'azam Sanata kenan. Har yanzu dai a cikin gidan na jam'iyyar NNPP za mu ɗauki kalaman kwamishinan bibiyan ayyukan jihar Kano, wato Honorable Ibrahim Ali Namadi, wanda muka jiyo shi yana yaba wa gwamnan Kano kan irin yadda yake jajircewa wajen sauke nauyin da ya ɗaukar wa al'ummar jihar.
Akwai tsofaffin ayyuka waɗanda jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara su na aikin kilomita 5-5, wanda wa'annan ayyukan an wance kalar da su tsawon shekara 8 da waccan gwamnatin da ta huce ta yi, wanda yanzu haka da yawa an kammala wasu ayyukan ba. Babu abin da za mu ce shi jagoran wannan gwamnati, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai godiya, domin al'umma suna cikin aminci, suna cikin nasara, suna cikin duk wata wato gudunmawa ta Allah da ya ba su haziƙin gwamna kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ina tabbatar muku mu da muke kwamishinoni wala har tausaya masa muke, irin yanda yake haƙura da duk wani jin daɗi na rayuwarsa ya yi fesin kawai abin da ya shafi al'ummar jihar Kano. Saboda haka irin wannan jajirtaccen gwamna Wanda Allah ya yawa ya arzurta Kano da shi, ba abin da Kana za su ce sai su gode wa Allah. Duk da irin rintsi da marasa kishin Kano da suke ta kowace irin hali su ga sun yi sabotaging wannan gwamnati, amma Allah cikin ikonsa, saboda niyyar da yake da ita mai girma gwamna ne ya ciyar da wannan jiha gaba, Allah yana ba shi ƙwarin gwiwa.
Da kalaman na Honorable Ibrahim Ali Namadi za mu leƙa cikin gidan jam'iyyar APC domin sauraron Aminu Mai Dawa Fage, wanda ya shigo domin yi nasa tsokacin akan wancan batu na 'yancin ƙananan hukumomi da babbar kotun ƙasar nan ta yi.
Babu dalilin da za a ce a sakar wa ƙananan hukumomi haƙuƙuwansu, kuma yanzu gwamnoni bayan kotu ta yi hukunci kowa yana murna za a yi zaɓe a sakan musu ƙananan hukumomi haƙuƙuwansu, yanzu a zo a ce an ɗaga sai nan da wata 3. Gwamnatin da take mulkar jama'a ta tarayya da ta jiha ba mutane ne a gabansu ba. Me ya rage mana mu 'yan siyasa da muke zaɓen mutane da kuma mutanen da muke tallatawa suke zaɓe? Ya kamata su dinga yin hukunci, su tsaya tsaye da hankalinsu, su kiyaye, saboda an riga an yi hawa a gangara. Yanzu duniyar nan duk wanda aka tankaɗa ya tafi ba zai dawo ba. Babu wani abin da ake jira. Menene abin da ya kamace mu? A tsaya a dinga duba mutane masu kishin jama'a, amma ba 'yan kono aka sai da kare yayi kuɗi ba. Irin waɗannan wakilan waɗanda zaka tura su na kai kuka ni tagumi ka rasa me suke zuwa yi a majalisa. Ya kamata mutane su gane in shugabanci za a yi na jam'iyya a saka mutumin da yake kishin al'umma, yake kishin demokaradiyya. Yanzu waɗannan daga shugaban jam'iyyar na ƙasa da wanda zaka ɗauko na jiha da kowace jam'iyyar da yake tare, ban ɗauke wa kowa ba, duk biyan buƙatar su ne da biyan buƙatar iyayen gidansu, ba dan al'umma suka yi ba. Kamar yadda za a yi zaɓen ƙananan hukumomi, mu muna nan Kano a APC muke. Me za ka zo dan APC ya zo ya faɗa maka kamfen ɗin abin da zai yi da zo, ko kuma me ɗan NPP zai zo ya gaya maka wata magana wadda za ka gamsu da rusau zai ma talla, ko kuma da rashin biyan albashin mutane cikakku.
Tun da Aminu Mai Dawa Fagen ya kawo mu kan batun zaɓen ƙananan hukumomi, tuni dai wasu suka fara tallata gwanayensu daga ƙananan hukumomi daban-daban a faɗin Kano, inda a yau za mu fara da Honorable Musa Magaji Gausu, wanda ya zo domin tallata gwaninta wanda suke fatan ya zame musu shugaban ƙaramar hukumar ta Dala.
Ne ba mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan talakawa, tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, sakamakon sahalewa kantomomi da kowa ya fito ya nemi kujerarsa. Dama ƙungiyar mu ta Kwankwasiya Concern Organization, lokacin da muka je muka zauna da su, mun ba su wannan shawara. Muna godiya da wannan shawara da suka ɗauka. Sannan kuma na ƙara janyo hankalin al'ummar karamar hukumar Dala, akwai Rabi'u Dan Alhaji wanto takarar shugabancin karamar hukumar Dala. Dan Kwankwasiya ne mai son ci gaban al'umma ne, domin mu wannan ƙungiyar tamu burin mu dama a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk inda muka gano nagari wanda zai amfani al'umma, dole za mu kira da shi mutane su zaɓe shi.
Amma a yaushe gwamnan ya gaya maka cewar waɗannan kantomomin ya sahale musu su ɗora daga inda suka tsaya?
Kan wannan zaman da muke yi a taro a komai aka fito aka ce an sahale kowa ya fito ya nemi kujerarsa, ya zamo abin da ka shuka ka girbi abinka.
Za a iya cewa shi gwamna yana jayayya da maganar da Kwankwaso ya faɗa kenan.
Ai ba jayayya bane, ai a gaban jagora Rabi'u Musa Kwankwaso da mataimakin gwamna Abdulsalam Gwarzo Aminu Abdulsalam da shugaban jam'iyya da dukkan wasu kokas masu ruwa da tsaki aka yi wannan maganar. Saboda haka akwai 'yan bakin gidancin da suke so za su hana wannan zaɓe na ƙananan hukumomi.
A yayin da Musa Magaji Gausu ke tallata nasa gwanin, shi ma Baba Goro Hausawa ɗan Maliki ya ce ba za a bar shi a baya ba wajen tallata wanda suke fatan ya zamar musu shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso.
Na zo da ya kira da ubanmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan ɗan tahalikin nan Ali Musa Haduwoka ɗan Maliki. Mutanen Kumbotso shi suke buƙata, sun yi cincirindo akan ya fito musu takarar ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma ya ji kira ya amsa. Saboda haka ni ina kira da ubanmu shugaban ƙasar gobe in Allah da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a sa ɗan tahalikin nan a gaba, Ali Musa Haduwokan aiki, wanda kamsiloli da aka yi lokacinka ba kamsilan da ya gudanar da aiki a mazaɓa irinsa.
Ka cikin 'yan takarkaru akwai wanda suka fi shi cancanta ko wanda suka fi shi aiki a ƙaramar hukumar Kumbotso?
Ai ina, ai babu. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan da yake gudanar da ayyuka wanda mutanen Kano suke jin daɗi. Dan Allah dan Annabi, kan a fitar da ɗan takarar nan a zo a yi binciken sirru a ga 'yan Kumbotso suke so, waye zai fita kunya 2027.
Misali, wani irin ayyuka ya kawo yankin karamar hukumar taku ta Kumbotso?
Ai lokacin da i kamsila Idibiti Sifika ya gudanar da aiki 100%. Saboda haka ina iyayenmu na karamar hukumar Kumbotso, ir jagora dan yara ya kasai ga amana nan, Haduwoka naka ne, shi ma nasa ne.
A yayin da Baba Gora Hausawa ke wannan batu, shi kuwa Shu'aibu Abdullahi Karkasara daga karamar hukumar ta Kumbotso gani yake nasa gwanin shine zai iya fidda aya daga rogo a wannan karamar hukuma tasu ta Kumbotso.
Na san irin ƙoƙarin da yake yi, yana ɗawainiya sosai da 'yan jam'iyya, kuma duk wani abin da ya kamata wanda yake zai bi wa mutum hakki a ko'ina ne yana shiga, ya shiga ya fita don ya ga an samu abin nan. Mustapha da kuka gani, ba ma ni ba, kowa ya riga ya san irin ƙoƙarinsa a cikin nan jihar Kano gaba ɗaya. Mutum ne mai taimako, mai sanin ya kamata. Don haka ni 'yan Kumbotso Local Government ina taya su munna da lalle su fito kwansu da kwarkwata, su jajirce lalle tsayin daka don su samu ci gaba, su kawo Mustapha a matsayin ciyama na ƙaramar hukumar Kumbotso.
Me yasa ba za ka tsaya iya ƙaramar hukumar ka ba, ka tallata wanda kake so a ƙaramar hukumar ta?
Ai ni dan jihar Kano ne gaba ɗaya. Kumbotso da Tarauni duk makota ne, ni dan Tarauni ne, da mu za a yi wannan gwagwarmaya. Kiran da zan yi da shi al'umma Kumbotso, wannan abu za su duba shi Alhaji Mustapha Muhammad zuma ce farar saƙa. Ya kamata kowa da kowa ya fito idan lokaci ya yi, su tsaya tsayin daka don su tabbatar da cewa ya samu ciyaman a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Sai dai irin wannan kalamai na Shu'aibu Abdullahi Karkasara kamar haka yake a ƙaramar hukumar Birni, ta bakin Hamza Mai Zane Saberi, wanda ya ce su ma a ƙaramar hukumar tasu suna ganin babu wanda ya fi Honorable Bashir Sanata cancanta bisa waɗannan dalilai da ya dogara da su.
Mu 'yan municipal muna jin daɗin abubuwan da yake kasancewa na tafiyar Bashir Sanata. Babu abin da za mu cewa Allah sai dai godiya, saboda duba ga abubuwa da suka zo yanzu, 'yan municipal ɗoɗar ta ɗinke kanta, muna tare da Bashir Sanata 100%. To babu abin da za mu cewa Allah sai dai godiya.
Mai kai ka fito daga Ɗan Agundi, an ce akwai waɗanda suke neman shugabancin wannan ƙaramar hukuma. Kana so ka ce shi Bashir Sanata ya fi waɗanda kake tare da su?
To ai cancanta ake duba. Bashir Sanata matashi ne, shi ɗan tafiyar mai girma gwamna ne, ɗan tafiyar Kwankwasiya ne ɗoɗar, shi sa muka ga wannan tafiya ta yi. Kuma da wannan nake magana akan na ga wani kusa yana ta faman jan mutanenmu zuwa jam'iyyarsa. To amma wannan ba wani abu bane, duba ga yadda mai girma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gaya mana cewa duk mutumin da ya tafi ije ya karɓi kayan aiki, wannan ba wani abu bane. Saboda haka Kwankwasiya muna tare da Bashir Sanata ko muna tare da mai girma gwamna, ba wani abu da zai zo wanda mu zai tsorata mu, domin 'yan dangwale muna tare da jam'iyyar mu ta NNPP. Bashir Sanata yana tare da matasa 100%.
Hamza Mai Zane Saberi kenan. To sai dai idan muka leƙa ƙaramar hukumar Gwale kuwa, cewa suke yi duk wanda zai yi takarar shugabancin ƙaramar hukumar to fa sai sun zazzage shi, sun tantance ko waye shi, kamar yadda Labaran Mai Aski yake faɗa.
Mu a ƙaramar hukumar Gwale, mutum ma ya fito ya dinga tura wani yana waya ya fito ya takara, wannan takau sai mun yi screening, mun tantance. Shin a unguwarku kana da mutunci? Shin a unguwarku kana da ma'amala? Shin a unguwarku masallaci nawa ka gina? Mutane nawa ka sama aiki a suturar da Allah ya baka? In ba kai wannan ba, kar ma ka so takara a Gwale, dan sai mun feɗe biri har wutsiya. Yanzu na ji wani ya zo rediyo yana kira wai Ma'azama Mabo wai ya fito takarar ciyaman. Haka ake takarar ciyaman? Tallan gyaɗa ne? Ya mutanen da ba ku san ma asalin 'yan ƙaramar hukumar Gwale ba ne za ku zo, in mutum ya ɗauko babbar riga ya bulbulo ta kawai ya taho, sai ku dinga kiran waya fito takara. In ya fito takara kuma mutane sun hau makawan doki sun lallaɓe an zaɓe shi, shikenan aka ci ciyaman, sai kuma a manta da 'yan siyasa, a manta da 'yan ƙaramar hukumar Gwale, sai ga an tafi wani gurin ana mulkin ƙaramar hukumar ku. To duk irin wannan abin mun daina yadda da shi. Akwai wani ma shi ma da aka ce ya fito takara, a Ciranci yake, shi ma wai sai a ɗauko hotonsa a Facebook sai a ɗora wai Allah ya yi da nufi. Ya mutumin da ka ɗauko shi tun ba a san shi ba a siyasa, kuka yi tallansa, kuka yaɗa manufarsa, aka san shi yau a gari, yana ganin an san shi ya gudu ya bakku ku da kuke 'yan siyasa, yau kuma ya je ya kamo waɗansu mutanen yana magana wai su ne za su jagorance shi ya zama ciyaman a Gwale.
Labaran Mai Aski kenan, mai lakabin Hayaki Fidda na Kogo. Daga ƙaramar hukumar Makoɗa kuwa, Jamilu Musa Koguna ne ya shigo domin haska al'ummar wannan ƙaramar hukuma tasu wanda yake ganin shine ya fi cancanta ya jagorance su.
Wannan bawan Allah Honorable Samir Sunusi Koguna, bisa ƙoƙari da yake yi tun daga lokacin da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito takara, wannan bawan Allah yake ɗawainiya da mu sauran 'yan jam'iyya da kuma halattattun 'yan Kwankwasiya.
Yana yi ne don ya nemi wata takara ko wani abu makamancin haka?
Duk wannan abubuwa da yake yi, yayi ne domin Allah, domin ya tallata shi Abba Kabir Yusuf, ba yana yi bane domin ya samu wani takara. Mu mutanen karamar hukumar Makoda, mu ne Muka ga dacewar da ya fito mana takarar ciyaman na karamar hukumar Makoda, duba da irin abubuwa da yake yi na halak, to ina ga kuma Allah ya taimake mu an bashi wannan takara.
Akwai wanda suka fi shi cancanta a karamar hukumar, a ce shi ya
Idan ana magana cancanta a karamar hukumar Makoda a yanzu har a gobe, Honorable Samir Sunusi Koguna ba shi da na biyu, domin shine mutum na farko lokacin da wayannan mutanen APC suka kai mu kotu ta ɗaya da ta biyu da ta uku karamar hukumar Makoda, wanda yake kirawo malamai daga sassan karamar hukumar Makoda da jihar Kano baki ɗaya, ana zuwa ana saukar karatun Alkur'ani mai girma, ana yanka, ana yin sadaka bilhaƙi da gaskiya.
Da kalaman na Jamilu Musa Koguna, bari mu leƙa jihar Jigawa domin ɗaukar kalaman Rabi'u Magami, wanda ya shigo a madadin shugaban ƙungiyar nan ta Gobe ta Allah ce, yake kira ga gwamnatin jihar ta Jigawa da su duba halin da al'ummar jihar take ciki, ba wai a bar ƙungiyar tasu da ɗawainiya da jihar ita kaɗai ba.
Duba da mai girma ciyaman Alhaji Adamu Indallahi Harba Sabuwa, har wasu jihohi ma na makota yana zuwa ya kai gudunmawa ta a kwato wa talaka yanci, ballantana kuma a ce jiharsa ta haihuwa yana ji yana gani ana yi wa jihar Jigawa yankan kunkurin bala ya shiru, ba zai yiwu ba. Domin yau a halin da muke ciki, gwamnatin Jigawa ba ta tausayin talakan Jigawa, abin da zai ci ya fi ƙarfinsa, ga ruwa yana cinye mutane, amma gwamnati ta ja bakinta ta yi shiru, talaka ya rasa inda zai sa kansa a jihar Jigawa. Ku kuka zo kuka ce a zaɓe ku, aka zo aka yi abin da aka yi, kuka zo kuka hau kan kujerar nan. Ashe ku akwai abin da kuka kulle a cikin ranku, dama ba ƙaunar talakan jihar Jigawa kuke ba, saboda tun yanzu kun hango wa kanku faɗuwa. Domin gwamnatin jihar Jigawa ranar mutuwar ta kawai muke jira, amma ba makawa sai mun yanka gwamnatin jihar Jigawa a siyasance, domin ranar da za mu binne gwamnatin nan kawai muke jira. Domin halin da kuka jefa talaka a jihar Jigawa yayi yawa. Sai da muka ce da talakan Jigawa, ka zo ka zaɓi jam'iyyar PDP, zuma farar saƙa Alhaji Mustapha Sule Lamido, ɗan da ya san darajar ɗan adam, ɗan da yake da burin ya kawo wa jihar Jigawa ci gaban da a tarihi in ba mai girma Alhaji Sule Lamido ba wanda ya taɓa kawo irin wannan ci gaban. Kullum al'ummar jihar Jigawa kallon da ake muku ana ganin duniya fa ta waye ta ci gaba, ko kuma kullum ana yi mana kallon cewa mu kullum a guri ɗaya muke. Ya kamata 'yan Jigawa mu ma mu shigo wannan zamanin da kowa ya waye, mun ba dalilin da zaka sake zaɓen APC a jihar Jigawa.
Rabi'u Magami kenan daga jihar Jigawa. Da wannan bari kuma mu leƙa cikin majalisar dokokin jihar Kano, inda 'yan majalisu masu wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Rogo suka shigar da wani ƙuduri na haɗin gwiwa, wanda ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kiru, Honorable Tasiu Abubakar Usman, ya gabatar da ƙudurin a gaban majalisa, wanda ya nemi gwamnatin Kano ta fitar musu da magudanan ruwa wanda manoman su na rani za su amfana a yankunan.
Kawo wannan kuduri, nemi haɗin kai ga 'yan uwana da shi Right Honorable Speaker Jibril Ismail Falgore da kuma shi Injiniya Ahmad Ibrahim Karaye, saboda wahalhalu da wannan yankuna namu suke samu duk lokacin da aka ce damana ta wuce. Wannan abin ya sa gaskiya na ga ya dace na same su domin mu tattauna mu ga me ya kamata mu yi don fitar da wannan yankuna namu daga cikin wannan kangi da suke ciki. Abu na farko shine yaran mu suna fita suna tafiya cirani a duk lokacin da damuna ta wuce. Nan lokacin da suka fita sukan koyo wasu tarbiyyu da yake ba daidai ne da tarbiyyar mu ta jihar Kano ba. Kaga illa ne babba da ya kamata a ce gwamnati ta yi ƙoƙari ta kawar da shi. Abu na biyu kuma shine a yayin tafiyar su kuma yayin dawowar su, Allah yakan sauka musu da wani kamar iftila'i na hadarin mota saboda lalacewar hanyoyin mu. Tunda muna da dam a kusa, sai na ga ya kamata a ce gwamnati kuma ta channels wanda zai shigo Kiru, shiga Rogo, har ma da makwabtan mu kamar Makarfi, tunda muna iyaka da su, duk za su amfana.
Honorable Tasiu Abubakar Usman kenan, ɗan majalisar jiha daga ƙaramar hukumar Kiru. Da wannan kuma za mu je ga kalaman tsohon shugaban hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano yayin bayar da tallafin shinkafa da tsohon ɗan takarar kujerar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Tofa da Dawakin Tofa da Rimin Gado, wato Honorable Abba Ganduje, ya yi.
Mun yi wannan forum ne ba don komai ba, don mu ga cewa mu taimaki shi mai girma shugaban ƙasa, mu taimaki mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa, sannan a taimaki mai girma shugaban jam'iyya na Kano State. Muka yi wannan forum na waɗanda suka ƙunshi tsofaffin kwamishinoni, tsofaffin MD MD, tsofaffin 'yan majalisu na tarayya da na Kano, da manyan daraktoci da kuma ciyamomi da mataimakansu, don mu fara motsi akan sauƙaƙa zuwan 2027. Kuma muna yi wa shi Abba Umar Ganduje godiya da wannan abu da ya aiko ya ce a bawa talakawa, kuma muna fata masu riƙe da manyan-manyan mukamai na gwamnati su ma za su zo su ba da gudunmawarsu. An ba da shinkafa guda 2,481. Shinkafa wato an yi ta ne kwano uku uku don rage raɗaɗi duk ƙanƙantarsa. Ba 'yan jam'iyyar APC kaɗai ba, har duk sauran jam'iyyun kowanne yana cikin wahala.
Ba wai ga iya wannan tallafi na rabon shinkafa da Injiniya Garba Ahmad Kofar Wambai ke magana a kai ba, haka abun yake a ƙaramar hukumar Nasarawa, inda a can ma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar ya ba da tallafin karatu ga ɗalibai 500, kamar yadda muka ji Alhaji Ado Abdu Bala, ɗaya daga cikin dattawan ƙaramar hukumar, yana faɗa.
Tarihin Nasarawa inda muke yin 'yan majalisu na tarayya da na jiha, wallahi ba mu taɓa samun ɗan majalisar da ya damu da harkar ilimi kamar Honorable Hassan Shehu Hussaini ba. Saboda wannan abu da yake yi, ɗan majalisun baya da suka gabata mun yi kwamitoci, sun samu kwamitoci daban-daban da an ɗauko yin abin, in suka ga irin kuɗin da za a kashe, court me kowa ya faɗi. Na yi ciyarin wannan kwamiti na ilimi a wurin ɗan majalisa na tarayya, ya ga kuɗin ya dafa kai ya ce wannan abu zai yi ba. An canja wasu abubuwa daban-daban. ‘Ya'yanmu, muna muku nasiha kan cewa tunda ya ɗauki nauyin ilimin nan naku, an samu muku admission, an zo kuma za a biya muku kuɗin makaranta, kowa ya dage ya jajirce ya je ya yi karatun nan da ya kamata ya yi, wanda mu ma shi muna jami'a. Na fita na je tasha na yi dako, billahi lazi daga Samar nake towa ƙasan zuwa Sabon Garin Zaria, tasha moto park, ran Asabar da Lahadi wallahi da ko nake. Lokacin ma aka ake ɗaukan kaya, wallahi abinda na samu Asabar Lahadi ta tara Litinin zan ci gaba da aluta. Saboda haka yanzu gashi gara basa an zo ana biya mana karatu.
Alhaji Ado Abdu Bala kenan, tsohon sakataren ilimi daga ƙaramar hukumar Nasarawa. Kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin naku na Kowane Gauta a wannan yammaci. Don haka a madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.